Rafiq, babi na 22.
Bismillahirrahmanirrahim. Aisha, da gaske ke ce? Ni ce. Sai yayi shiru yana wani irin murmushi. Murmushin ita ma ta maida masa ɗauke da wasu hawaye masu tahowa da ƙarfinsu. Ni ce baban Rafiq, ni ce. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Sai ya juya zuwa kan yaran nasa da ke tsaye a tare da juna. Babu banci na ɗigo a tattare da su, sai kayi masa kallon tsanaki da kuma yanayi na shigar Rafiq da ya fita daban da na Khalid ɗin. Buɗe hannunsa yi suka shiga a tare, ya rungume sai na jin kamar ya tsaga ƙirjinsa ya saka su. A gefe Hajiya ta rakube tana leƙen su, kafar tana raba kamar ba za ta ɗauke ta ba. Babu hanyar bi ta wuce, da tuni ta cika wandon ta iska. Sai ta makale kawai a wani ɗan lungu tana rawar jiki. To sake su haka nan mana, Mr. President. Hajja ce suna ƙarasowa wajen, fuskar ta ɗauke da farin ciki mara misaltuwa. Tun bayan da ta ji komai ta kuma ga Ami da Khalid, take jin babu wani sauran bakin ciki a ranta. Fatanta kawai Allah ya dawo mata da Maryam kamar yadda ya dawo mata da Aisha. A kunyace ya sake su, ya durƙusa ya gaida Hajja. Ta amsa masa a sake tana kallon shi tare da iyalinsa abin sha'awa. Hango Hajiya ta yi daga ciki, ta ƙarasa shiga ɗakin, ta jawo ta da hannu ta riƙe ta kam. Tsinanniya, yau sai na ga uban da ya tsaya miki a ƙasar nan wallahi. Dan Allah ki yi haƙuri Hajji, sharrin shaiɗan ne. Ai ke ce shaiɗan ɗin, babu wani shaiɗan idan ba ke ba, muguwa azzalima. Duka ta hauta da shi, da sauri Rafiq ya zo ya riƙe ta, tana haki tana ya ƙyale ta. Barni kaji, bari na lahanta shegiya wannan, bata cancanci ta ci gaba da rayuwa ba. Ki yi haƙuri, za a yi mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Ɗaukar doka a hannu ba zai solving matsalar ba. Kuka ta saka kawai saboda ɓacin rai, suka dinga lallashinta suka samu da kyau ta shiru. Aka jata ya ce Aisha ta biyo su. Ya kai su main falon part ɗin sannan ya koma. A durƙushe ya tarar da Hajiyan a gaban Ami tana ƙoƙarin rige mata kafa. Saurin janye kafar ta Amma ta, zuciyar tana ƙuna idan ta tuna abin da ya yi mata. Babu kalar azabtarwar da bata yi mata ba, ba ta jin za ta taɓa iya yafe mata. Shi yasa ma ko ɗigon tausayinta bata ji ba. Idan kin manta, bari na tuna miki. Kika saka aka ɗauke ni, bayan nan kika shirya labarin mutuwata ta hanyar canja ni da wata gawar da kuka san inda kuka samo ta. Bayan kun kashe duk wanda zai kawo rahoton ina raye ban yi accident ba. Sannan kuka ɗauke ni kuka kai ni wajen da babu komai a cikin sa face baƙar wahala. Tsawon lokacin nan kina mai wahalar da rayuwata. Duk akan namiji, akan mutumin da bai san yadda aka yi kika shigo rayuwarsa ba. Baki san wahala da kalubalen da na fuskanta ba kafin mu gina rayuwarmu. Kin zo daga sama, baki san wahalar da mace ta sha da mijinta ba. Kawai ƙoƙarin yadda zaki batar da ita ke ki ji daɗi. Allah ba azzalumin bawa ba ne, Binta. A yanzu zaki girbi abin da kika shuka. Babu mijin, babu da, babu dangi, sannan babu ƙawayen da ke kaɗa miki gangar shedan. Tun a duniya zaki ga ishara kafin ki je lahira ki fuskanci hukunci mafi tsanani. Na barki da Allah, shi zai bi min haƙƙina da na ‘'ya'yana da aka so kassara wa rayuwa. Ina fatan hakan ya zama izina a gare ka da sauran mutane na duniya masu amfani da kishi wajen cutar da abokan zamansu. Su sani akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar sakamako kuma. Allah ya shirye masu hali irin naki, domin ni dai ba zan roƙa miki shirya ba. Hannu Rafiq ya sa ya goge guntun hawayen da ya taho masa. Khalid kuwa sosai yake hawaye saboda yadda maganganun Amman suka shige shi. Ya kalli Mr. President ya yi masa murmushi yana girgiza masa kai. Yau ba ranar kuka ba ce son, yau ranar farin ciki ce. Ke kuma na sake ki saki uku. Wani irin ihu ta zunduma ta shiga rarrafawa zuwa inda yake. Dan girman Allah ka yi min rai, ka taimaka min, na tuba wallahi. Ka sake bani dama, zan gyara, wallahi zan gyara. Ba ki da wannan damar ai, da a ce ana yin saki fiye da uku to da haka zan miki, hakan ma kuma ba zan taɓa hucewa ba, ki je ke da Allah. Sai ya juya yana kama wheelchair ɗin ya shiga tura amma suna barin ɗakin. Arrest her, ya ce bayan sun fito daga ɗakin gaba ɗaya. Da sauri suka shiga ɗakin suka kwamuso ta. Tana ihu tana komai suka fita da ita. Cikin ƙanƙanin lokaci labarin ya karaɗe ciki da ƙasar waje. Hakan ya jawo hankalin manyan ƙasar, suka buƙaci ganin Mr. President ɗin, amma ya ce ba yau ba, zai neme su da kansa. Ta ƙofar baya suka bi da Amman zuwa wani sashe da ya ƙawatu da ado. Mr. President ya daɗe yana hasaso Amman a ciki, amma kullum tunaninsa yakan katse ne idan ya tuna idan an mutu ba a dawowa. Jiyowa suka yi suka bar su su biyu suna fita, ya rungume ta yana jin farin cikin sana ƙaruwa.
Alhamdulillah ya Allah, ya furta yana jin kamar a ranar ne ya fara saninta. A gaba ya tasa ta yi ta kallonta sai da ta ce masa su fa yanzu sun tsufa. Ga Rafiq har da mata. Dariya ya saka yana zama kusa da ita. Ke ɗin ta daban ce Aishatu, Allah yi miki albarka. Amin, ta amsa tana jin daɗi. A tare suka haɗu suka ci abinci, Aisha na ta jin kunya ganin su kamar babu ruwansu. Khalid na ta tsokanar Rafiq, shi kuma gaba ɗaya hankalinsa na kan Aisha. Yana lura da yadda take ta nokewa, musamman da motsi kaɗan Hajja ta ce menene, duk sai kunya ta kama ta. Ita dai Ammi sai dai ta yi murmushi kawai. Mr. President ne ya fara tashi ya bar su. Hira ta sake barkewa a Hajja gaba ɗaya kana gani ka san murna ta hana ta sakat. Tana fatan irin zaman ya sake haɗa su haka tare da Maryamanta. Hira sosai suke, babu mai alamar tashi. Rafiq na kallon yadda idanun Aisha suka sauya launi, daga gani bacci take ji. Tashi yana ɗauke kallonsa daga kan Khalid da ya zuro ido yana kallon ya ga me zai. Tashi ki je ki kwanta, kin san ba wai kin gama regaining ba ne. Kin tashi ta kuma ki kallon sa, kunya ya kama ta. Dariya Khalid ya saka yana tafa hannu. A'a, ka ga masoya. Harara Rafiq ɗin ya watsa masa sannan ya ce yana miƙa mata hannunsa. Ki tashi na ce ko? Tashi kin ji ƴata, kin ga ba wata isasshiyar lafiya ce da ke ba. Ki je ki kwanta ki huta abinki. Tashi tai tana noke kai tana kin bashi hannun. Ta yi gaba ba tare da ta san inda za ta nufa ba. Bin bayan ta yi Hajji da Khalid suka kwashe da dariya. Dan kwali ya ja hula suka haɗa baki sannan suka sake kwashewa da dariya. Sarai ya ji su yayi kamar bai ji ba. Suna shiga ya riko ta. Ta baya yana ɗora saman kansa a kafaɗarta. Fushin me kike ta yi tun jiya, ko kallo na baki ba balle ki yi min magana? Babu komai, ta ce tana jin sabon ɓacin rai tunawa da ta yi da abin da ta gani. Juyewa yana kallon cikin idonta. Faɗa min menene? Ba komai, ta sake cewa tana yin gaba. Baki isa ba wallahi sai kin faɗa min menene. Wani abu aka yi miki? Shiru sai tana kallon ƙasa sai kawai ta soma kuka. Kama kafar kafaɗar ta yi ya ɗago kanta. Look at me, ki faɗa min menene yake damun ki. Ba na son kuka kin sani. Aure za ka yi ko? Aure, aure kuma? I, ta ɗaga mishi kai, ban gane ba. Ba Hanan ka ce za ka aura ba? Hanan, ya ce kamar mai nazari. Ya kalle ta, ya ga tsakaninta da Allah ta yi maganar. Kuma da gaske abin ya yi mata zafi. Murmushi na mugunta ya saita muryarsa ya ce, "Oh, eh, sorry, na manta ban sanar miki ba, na zata ba zai dame ki ba." Ya ci serious yana kallon ta, me yasa za ka aure ta? Tauna bakin sa yana mata kallon rainin wayo, yana kuma hango shiriritar ta a fili ya ce, kin san babu abin da ya fi ka auri wanda yake son ka, wanda yake son ganin ka kusa da shi ko da yaushe, ba wanda baya son ko ganin ka ba. Sak sak ta yi tana kallon sa, ya ɗage kafaɗarsa, irin I don't care ɗin nan, ya zagaye ta sannan ya dawo ta saitin kunnen ta ya ce, ke ma na san kina murna ko, irin you can't wait ɗin nan ko? Plus, kin ga yanda kuka very close, komai lafiya lau. Sai ya yi juyawarsa ya fice daga ɗakin yana taku ɗaiɗai. Zuciyarsa fes, ko ba komai ya ƙara samun natsuwar zuciya. Yana fita ta durƙusa a wajen ta fashe da kuka. Sosai take jin zafi a kirjinta wanda bata san na menene ba. Sai da ta yi mai isarta sannan ta nufi bayi ta wanke fuskarta. Ta fita ta kwanta ba tare da ta cire kayan jikinta ba. Juyi ta yi ta yi tana dakon shigowarsa amma har ta yi barci mai shigo ba. Cikin bacci ne ta ji ana taɓa ta, ta buɗe idon ta gan shi a kwance a gefenta. Yana baccinsa hankali kwance, tunanin maganganun da ta gani a wayar Hanan tsakaninta da ƙawarta ya dawo mata. Babu shakka idan ya auri Hanan kashinta ya bushe. Soyayya za ta yi ta nuna masa, ita kuma ta zama 'yar kallo. Wata zuciyar ce ta ce ta tashe shi kawai ta bashi haƙuri a daren ba sai gari ya waye ba. Ta haɗa shi da Allah akan yayi haƙuri. Girgiza kai ta yi ba za ta taɓa iyawa ba. Wata zuciyar kuma ta ce ta yi ta kuka har ya ji ya tashi, idan ya so sai ta faɗa masa abin da ke cikin zuciyarta. Nan ma girgiza kan ta yi don ba ta san mata inda za ta fara ce mishi tana son shi ba wallahi. Ta daɗe tana sake-sake da ranta har ta samu barci ya sake ɗauke ta da ƙyar. Da safe ta tashi duk ƴar walwalar da ta rage mata babu. Suku-suku take komai tana satar kallonsa, amma sai ya nuna bai ma san me yake faruwa ba. Harkar gabansa kawai yake, sai ta ga kamar ma har wani energy ya sake samu daga maganar jiya zuwa yau. Bayan sun yi breakfast sun gama ne aka kira shi, ya ɗaga yana saka wayar a handsfree.
Cikin harshen Turanci suka soma magana da mutumin da kana jin bakinsa kasan Balarabe ne. Maganar kaya suke, yana masa bayanin abubuwan da yake buƙata. Tana jin sa har suka gama, sannan ya ijiye wayar yana kishin gida. Lefen da za a haɗa wa amaryata ne, ina so ke zaki zaɓi komai, idan ya so sai a yi maka komai iri ɗaya. Dama baki karɓo kayanki na gidan daɗi ba ko? Kamar ta ƙunduma masa ashar haka ta ji, ta daure ta cije cikin ɓacin rai ta ce, ba na so ni. Ok, shi kenan, amma dai ita dole ke zaki zaɓar mata. Akwai tafiyar da za a yi zuwa Sudan da baba da kowa, dawowar Mima ake jira. Daga nan sai mu wuce Dubai, ki duba min kayan, kinji. Dan Allah za ki yi wannan taimakon, ki ceci bawan Allah, kar ta ce min ta fasa auren na shiga uku. Banza ta yi masa, ta tashi fuhu ta bar wajen. Tana shiga ɗaki ta sake fashewa da kuka. Ya za ta yi da ranta ne wai? Ta yaya za ta fahimtar da shi cewar tana son shi? Son da za ta iya cewa ba ta taɓa samun kanta a irin yanayin ba. Son sa take haɗe da kishinsa, amma ya kasa ganewa. Ta yi wasa da damarta. Tun daga ranar duk yadda ya so ta saki jikinta da shi taƙi. Duk ta bi ta tsangwami kanta, ta daina walwala, abin ya so madaminsa. Gashi baya so ya ce mata wasa yake mata, amma kuma ya fara gajiya shi ma. A da ya so mu samun kanta, amma kuma yanzu duk abin ya zama wani iri. Shawara ya canza kawai ya ce mata wasa yake kawai, sai ga Mima ta duro. Ya yi murna sosai domin yana kyautata zaton za ta taimaka mata da shawara. Ranar da Mima ta dawo, komai sai ya dawo kamar sabo. Aka shiga sabuwar hira da labarin abubuwan da suka faru. Tana manne da Amma, ta ki bari ko nan da can ta matsa. Suna ta tsokanar ta da yi mata tsiya, ta yi kamar bata ji su ba. Ba za su gane yadda rayuwarta take ba bayan rasa Amman kuma aka raba ta da gida da 'yan uwanta. Zuwan Mimi ya saka Aishan samun sauƙi kaɗan. Dan tare suke wuni ana abu ɗaya, sai dare suka yi rabuwa. Shi ma sai Amma ta ce mata ta tafi, ko kuma Hajja ta saka ta tafiyar dole. Da maganarta, Rafiq da Khalid ba sa nan, sun je su ga Bashir, sannan su san me ya kamata su yi da Papa ne, domin sun faɗa wa baban ya ce duk yadda suka yi yayi. Khalid ya ba da shawarar su miƙa shi a yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata kawai. Haka kuwa aka yi, aka zo aka tafi da shi, sannan suka sake magana da Bashir da ya samu ƙarfin jikinsa, sai nauyinsu da yake ji sosai. Sun jima a wajensa kafin su bar shi su tafi kan maganar gidan da suka so a saka Inna Wuro da Ardo a matsayin halak malak kafin su dawo daga tafiyarsu su san abin da ya dace su yi. Da azahar suna zaune, Mimi na yi wa Aisha gyaran gashin ta. A ɓangaren su Aishan ta ce, ni ko matar yaya sai nake ganin ki haka sukuku kamar baki da lafiya. Allah ko kawai har yanzu ban dawo daidai ba ne da abin da ya faru.
Haka ne, ni ko kin ga na manta wallahi. Akwai wani haɗaɗɗen book da na taho miki da shi. 100 Tips on How to Make Care of Your on Your Spouse. Sunansa, littafin ya haɗu kuma na musulunci ne, kai wallahi sai kin karanta zaki ban labari. Har hango ni nake na ya aure wallahi. Dariya Aishan ta saka, Allah ya shirye ki wallahi. Amin naji, idan kika tsaya kunya ko babu ruwa na wallahi. Ba wani hun ba. Babu wani hun wallahi, malama ki tashi tsaye kin ji, kisa ki sisi na da ruwan love, tarairaya da tattali, biyayya, sannan uwa uba tsafta. Kamshi alaji, kin gama wallahi. Kika zauna kina jin kunya ba, za ki ga kunya ruwan ido. Ga 'yan mata nan da yawa har a cikin zafafa biyar classy girls ma suna yin miki miji. Tsaya kallon ruwa kin ji? To ni wallahi kunya nake ji, kin ga fa cewa ma yayi aure zai yi. Aure ta ce tana sakar mata kai. Ya Rafiq ɗin kai, haba haba, madam wasa yake miki. Baki ga yadda yake miki wani kallon ƙasa ƙasa ba ne, ina tsokanar ki yake wallahi. Raurau idan ta yayi, da gaske yake fa, na ga hirarsu da yaya Khalid. Wasa suke gaskiya, waye zai mata biyu a gidan nan tab. Amma zan bincika dai na ji, amma ba na jin gaskiya ne, so yake kawai ya tunzura ki wallahi. Ya kware a wannan fannin, ki dan tambaya min yaya Khalid din a waya dan Allah. To menene na damuwa ke? Na ga ai ba son yayin nawa ma kike ba. Tace tana hararar ta a wasance. Allah da ne, amma yanzu Hehe. Ai na faɗa miki yaya na one in town ne. Na san dole ne ma ki falla wallahi. To na ji, ni yanzu damuwa ta auren nan. Wai kuma Hanan ma zai aura, shine damuwa ta. Na san daina kula ni zai. A gaskiya dan kin gansu ai yan gayu da su, kuma ba wai kunyar nuna masa soyayya za ta yi ba, kin sani. Tashi tsaye zaki a dan kwanakin nan ki gyara takunki, idan ma da gaske ne auren zai, kin ga ai zai iya fasawa. To shikenan zan gwada, amma ki fara bani book din na karanta na samu tips din, dan kin san novice ce. Ai ko kika karanta zaki zama professional wallahi. Kar dai ki susuta min yaya.
Murmushi tai tana jin daɗin hirar da suka yi da Mima. Tashi tai ta je ta ɗauko mata littafin, ta haɗo da wasu kaya ta taho mata tsarabar kala biyar masu azabar kyau. Ta karɓa tana dubawa, shegun kaya ne duk babu na arziki wallahi. Ni zan saka wannan? Kai, inna lillahi, ina zan iya kuwa? Ba ni idan ba kya so, idan amarya ta zo sai na bata ta saka. Kai jama'a, ba na son maganar amaryar nan wallahi Mimi. To ki abin da ya dace. Bari na koma wajen Ammita. Na san zuwa an jima kaɗan yaya za su dawo, sai ki ba da himma. Ta tashi tana karkaɗa jikinta, sai kuma ta sunkuyo ta ce, akwai wani haɗin cucumber da moringa da na karanta a wani house novel, ki yi magana a kicin su yi miki blending ɗinsu, ko da yake bari zan aiko miki da shi. Ki saka madarar ruwa ki sha. Mimu ta ce tana riƙe baki. Menene ba kya so ne? A'a, ina so, ta ce da sauri. Ki ce ma ba kya so, amarya ta zo mu bata wallahi. Duka ta kai mata ta goce ta yi hanyar fita. Sai da ta kai ƙofa sannan ta juyo ta ce, ki min addu'a idan muka je Sudan ɗin nan na samo santalelan saurayi, ni ma na shige daga ciki. Na fara gwada karatun da na yi kar ya tashi a banza. Allah ya shirye ki, sai na ji ki. Bai ta juya ta fice. Dariya Aishan ta yi ta mai da hankalinta akan kayan hannunta. Da duba ta sake dubawa, da kyar ta samu wadda ta ɗan fi gwara-gwara, amma ita ma sai a hankali. AJS ta yi ta buɗe littafin ta soma karantawa a nutse. Tun a shafi na biyu ta soma blushing, kunya da wani yanayi kamar tana yawo a gajimare. Haka ta dinga ji, bata tashi ba sai da saƙon Mimi ya iso mata. Ta karɓa ta saka madarar ta shanye ta wuce zuwa bedroom ɗin. Ta cire kayanta ta ɗaure towel tana hasaso irin kalar wankan da za ta yi yau. Na musamman ne irin wanda ta karanta a cikin littafin. Kowa ta samu biro da fefa domin ɗaukar top tips ɗin nan, ko ba duka ba. Insha Allah za mu ɗauki wasu daga ciki, very useful insha Allah. Amare da uwar gida, ‘yan mata, kowa da kowa ma dai Allah ya sa mu amfana da abin da za mu karanta.
A hankali ta soma wanke jikinta, tana bin kowane lungu da sako tana masa wanki na musamman, hatta da bayan gwiwar kafarta sai da ta wanko shi, sannan ta sake ɗauraye jikinta bayan ta yi amfani da wani haɗaɗɗen shower gel. Ta fito ta tsaya sosai wajen shafa mayuka da turaruka da suka kasance makami na farko wajen samar da natsuwa a tattare da juna. Babu hayaniya a fuskarta, mai kawai ta shafa sai yar fauda, ta saka jan baki. Ta ɗauko kayan nan daga saman gado ta sake ɗaga su. Ta daɗe a tsaye riƙe da su kafin ta ijiye ta saka doguwar rigar ta fara gabatar da sallah. Ta idar ta ninke su ta ijiye a gefe, sannan ta sake ɗaukar kayan. Baki buɗe take kallon kanta, ganin iyakar tsawon rigar bai gama rufe cinya ba, sai skirt ɗinta. Wata mahaukaciyar kunya ce ta kama ta, ta ji kamar ta cire ta saka native ɗinta da ta saba. Matsewa ta ta sake fesa jikinta da turare. Ta dawo ta haye saman gadon ta ɗauki littafin ta ci gaba da karantawa. Ta daɗe tana nan zaune tun tana saka ran shigowarsa har ta fidda rai. Ta saki ta sake gyara fuskarta a gaban miro, ta juyo kenan za ta dawo inda take zaune, ta ji ana murɗo ƙofar. A sukani ta faɗa bayan ƙofar ta makale, ya buɗe yana shakar ƙamshin da ya gauraye ɗakin, yana wurga idonsa ta inda zai so maganinta. Gani ya ƙofar ta ki komawa ta rufe ya da kanta, ya saka hannu zai rufe ya ji an riƙe ta, ya ƙarasa shigowa yana zura kansa bayan ƙofar. Numfashinta ya tsaya cak, wata azababbiyar kunya na da baibaye ta. Cak ya tsaya na wasu 'yan sakanni ya tsire ta da idanuwansa manya, yana mata kallon tsaf da tsanaki tun daga sama har zuwa ƙasa. Masha Allah, ya furta, ta yi saurin tsugunawa tana jin uwa ƙasa ta buɗe mata ta shige. Kin kyau, tashi na gani sosai. Na shiga uku, ta ce wata kunyar na sake da baibaye ta. Ji take da ma ta sani bata bi shawarar Mima ba. Ta yaya za ta iya tashi da wannan bingilalliyar kayan? Tana cikin tunanin ta ji ya saka hannunsa ya ɗago ta. Wow, ya ce yana matsawa baya.
Kin yi kyau masha Allah. Ashe yarinyar nan ke ma eh ce, ki ta sumi sumi kamar ba ke ba. Irin wannan kila dressing na ai sai ki saka na kasa fita. Sauri ta yi tarfa idanta tana dariya ƙasa ƙasa. Daidai sai kunnen ta ya zo ya raɗa mata a hankali. Kin shirya, irin wannan shigar na buƙatar tukuici. Saurin buɗe idonta ta iya kashe mata ido ɗaya yana dariya a wani yanayi da ta kasa ganewa. Ni fa ba haka na ce ba, ni dama zafi nake ji shine mi shi ɗora hannunsa akan bakinta. Sai nomo babu mai hana na ba da tukuici, kin ji ma na faɗa miki. Haɗe ya wuce da ƙyar ya shafi gefen fuskar ta yi murmushi. A taimaka min na yi wanka please, kin saka duk kasala ta kama ni. Kunya ta ƙara ya ƙara bata, ta yarda cewa lalle maza ba su da kunya sam. Ba ta taɓa zaton Rafiq ɗin zai iya yanko magana haka ba. A.
Ashe dama lokaci yake jira, kamar ba zai aikata ba nan ko maza. Kayan jikinsa ya hau cirewa a wajen, ta yi gaba da sauri tana komawa gada. Ya bi ta da kallo yana barin abin da yake yi. A harhaɗe ya ƙarasa ya fashe da dariya sosai, sannan ya ɗauki towel ya rataya a kafaɗarsa. Ya yi addu'an shiga bayan ya juyo ya sake kashe mata ido ɗaya. Kamar wanda ya wabatsa ruwan haka yana shiga ya fito da ruwansa da komai ya fito inda take. Ta miƙe tsaye. Ta jikinta ya tsaya yi kamar zai haɗa jiki da ita, sai kawai ya zura hannu ya ɗauki littafin. Dai saurin kai hannu za ta ƙwace, ya riƙe hannun yana karanta sunan da aka rubuta. Shi in bold zai buɗe ciki ta ƙwace tana maida shi baya. Hannunta ya kama ya murɗa ya juyo ta ya ce ya ƙwace littafin. Ta hau bubbuga kafa ta bayan ya rungume ta yana shinshinar gashin kanta da ke fitar da kamshin mayukan da Mima ta shafa mata da tana gyara mata shi. Kamar yadda aka ce a cikin littafin shine kika yi min ko? Ya ce yana mata magana a kunne. Ji ta yi tsigar jikinta ta tashi, ta yi saurin daga kai. Talk to me, magana zaki yi na ji. To mai saurare, bari mu dakata a nan. Shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya, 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 gaba za mu tashi inda muka tsaya.